Su amfani da zaman su, kujerarsu, domin su samu wani guri nasu. To Allah ya kawo mana gwamna wanda shi kuma ba wannan guri ne ba. Shi guri ne ya za a yi yau jihar Zamfara a ce in zai yiwu a ce yau jihar Zamfara ta yi London, ya za a yi a ce jihar Zamfara ta yi America, ya za a ce yau jihar Zamfara ta yi duk wata jiha da a faɗin Najeriya. To ni na san da inda za ka tona zuciyar mai daraja gwamna na za ka ga wannan cikin zuciya ta. Sai dai abu ne wanda lokaci guda bai yiwuwa, dole ne a bi a hankali, a bi a hankali, a bi a hankali, wanda kuma duk ɗan jihar Zamfara ya tabbatar da wannan. Yanzu haka ayyukan da aka yi a jihar Zamfara shekarun da an kai baya na gwamnatocin da an kai tun 1999 har zuwa lokacin riƙa mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal, in an haɗa aikin su gaba ɗaya, gaba ɗaya a haɗa ayyukansu bai kai ayyukan da an kai cikin wata 19 da ake cikin yanzu ba. To kaga wannan kawai alhamdulillah, sai dai yan Zamfara mu ƙara gode ma Allah subhanahu wataala, domin Allah ne ya amsa addu'a, Allah ya amsa addu'a mu. Kullum muna addu'a Allah ya kawo mana mai son mu, Allah ya kawo mana mai son mu. To Allah ya kawo mana mai son mu wanda kuma mu din ya kaso da kuma ci gaban mu, ba wai abun da a cikin jihar Zamfara ba. Wanda kowa ya sani Dr. Dauda Lawal Dare tun da ya hau gwamna ya ce albashi ne ko naira baya so a dinga kwasa ce gaba ɗaya na ba marayu.
Za su kalle mu a nan gaba. Kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Yusan Television da ke nan Gusau, jihar Zamfara, inda muke ci gaba da zaƙulo matasa akan abin da ya shafi harkar siyasa na yau da kullum. Kuma kamar da kuke gani a wannan ɗakin namu, karo na farko muna ansa baƙuncin Kwamar Ridwan Sani, State Coordinator DLD Grassroots Foundation, kuma mai neman tsayawa takara na matasa a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP a jihar Zamfara. A turance Zamfara State PDP Youth Aspirant. Honorable, muna ma barka da zuwa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To kamar yadda kuka ji muka ambata a can baya, sunana Yusuf Hashimu Sani, ni ne zan jagoranci akalar wannan shiri. Kuma kamar yadda kuke gani, idan muka gayyato baƙi ko baƙo, mukan ba shi dama ya gabatar da kanshi, ba don kuma ba Hausawa na cewa waƙa ga bakin mai tafi daɗi. Kwamarar Ridwan Sani, za mu so masu kallon mu da sauraron mu, wanda shine karo na farko, don su san da wa muke tattauna a halin yanzu, duk da yake kasantuwarka sananne ne a jam'iyyar PDP. Kusan da kai aka yi wannan gwagwarmayar na kafa wannan gwamnati da kuma irin gudunmawar da kake bayarwa a ko'ina a ƙananan hukumomi 14 a wannan foundation naka. Bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai suna na Comrade Ridwan Sani, sannan ni ɗan asalin garin Gusau ne, Tudun Wada Ward. An haife ni a unguwar Gwaza. Insha Allah.
To, kafin wannan dai, duk da yake ba mu kawo ga tarihin rayuwarka ba, za mu so masu kallon mu da sauraron mu, dalilin da ya sa muke tambayar ire-iren ku matasa idan kuka ziyarci irin wayannan kafofi kuka tambaye ku tarihin rayuwa, saboda matasa masu tasowa su ma su yi koyi da gwagwarmaya da kuka kawo wanga lokacin, kasancewar ba haka ka tsinci kanka ba. Akwai gwagwarmaya kila tun daga islamiyya, school, primary da sauransu, haka kawo na nuna sha'awar ka na goyon bayan shi His Excellency Dr. Dauda Lawal. Za mu zo mu ɗan ci ko da kaɗan ne mu ji takaitaccen tarihin rayuwarka.
To, alhamdulillahi, kamar ne bayani, sunana Comrade Ridwan Sani, sannan ni ɗan garin Gusau ne, haifaffen Tudun Wada, unguwar Gwaza. Na fara firamare na a unguwar Maharazu Model Primary School, dan na ci gaba har na ƙare firamare na a wannan makaranta, sai na ci gaba a Sambo Secondary School, inda na yi tun daga JSS 1 har SS3 a Sambo Secondary School. Na ƙare 2011. Bayan nan a 2011 din na je Abdu Gusau Polytechnic Talatan Mafara, inda na fara karatu na diploma zuwa 2014. Bayan na ƙare karatu na diploma kuma sai na dawo gida na yi shekara guda, sannan na koma kuma still a Abdu Gusau Polytechnic Talatan Mafara, na je na HND na a makarantar nan, na ƙare 2017. Cikin yawon Allah kuma a wannan shekara 2017, bayan mun ƙare ba mu daɗe ba, na samu bayan mun na samu na je service. Na yi service na a Plateau State. Na yi 6 months a Plateau State 2018. So bayan zaɓe ya kusa haka, sai kuma na relocation da dawo Sokoto, na yadda 6 months na a Sokoto, wanda insha Allah wannan da shine takaitaccen tarihin rayuwata. Bayan nan kuma na yi Gwagwarmaya da yawa tun daga makaranta har zuwa matakin da ake yanzu. A makaranta na riƙa mukamai da yawa, na yi senate president, na yi sales director a department.
Haka ba kuɗi na kawo shi ba, wanda kuma babu gwamnan da ya taɓa yin haka. Ba wai jihar Zamfara ba, duk Najeriya babu gwamnan da ya taɓa yin haka. Har yau a mai daraja gwamna baya cin albashi dai, sai da ana ɗiba ta ana ba marayu. To haka ba kuɗi na kawo shi ba. Sannan irin wa'yan ga manyan manyan ayyuka na billions of naira da mai daraja gwamna ka yi a jihar Zamfara, kai ka san da cewa ba kuɗin jihar Zamfara gaba ne ba. Wanda mu ma abin da za mu yi sai dai mu ƙara addu'a, mu ƙare mai addu'a, Allah Ubangiji ya shige mai gaba. Duk abun da ya kaso na ci gaba da ya kaso ya kawo jihar Zamfara, Allah ya taimake shi ya kuma kawo shi. Sannan akan ɓangaren tsaro kuma, Allah Ubangiji ya sa mai hannu, Allah ya riƙa mai gar, Allah ya bashi da dubara ta yi, Allah ya riƙa mai duk wasu wanda suka kawo wani abu saboda ga jihar Zamfara ta zauna lahiya, Allah Ubangiji ke mana maganin su. Allah ka riƙa mai jihar Zamfara ta zauna lahiya.
Amma wasu na cewa wannan ayyukan sun shafi garin Gusau ne kawai. Haka kenan Gusau kawai yake wakilci.
To ai alhamdulillah, Alhaji Yusuf, kusan in ce faɗin jihar Zamfara babu inda baka je ba, babu inda ba mu zagaya da kai ba. Yanzu bayan mai daraja gwamna ya ci, ko in ce nan da wata 2 ma na wuce baya, babu inda mu zagaya da kai ba a faɗin jihar Zamfara. Sannan duk inda aka aiki, duk inda aka aiki ka san wurin. Sannan duk 'yan garin nan, 'yan garin da aka aiki, misali kawai irin Talatan Mafara, yanzu irin makeke asibitin da aka yi a Talatan Mafara, abun ba a ma lissahi, sai wanda ya je gani, sai mutanen Talatan Mafara. Sannan ba Talatan Mafara ba, Anka, Ƙaura da gaba ɗaya suna nan ana yi. Sannan ko ina da ka sani, kowace local government akwai babban manya-manyan ayyuka wayanda aka yi, wanda maybe duk wanda ka je na ganin haka, maybe kawai dan zaune gari banza ne, wanda baya zuwa baya yawo yana ganin abubuwa kai, kuma baya shiga kafafen yaɗa labarai yana ganin abubuwan da ka gudana a jihar Zamfara. Bayan haka kuma ina ma 'yan jihar Zamfara da albishir na cewa yanzu haka cikin struggling na mai daraja gwamna ya samu ma jihar Zamfara titi ya kai over 1000 kilometers, wanda kuma ya ce ko kilomita guda ba a yi cikin Gusau, gaba ɗaya a raba shi 14 local government, wanda insha Allah rabbi kuma an kusa fara titin nan. 14 local government za su amfana da titina wanda insha Allah rabbi ba kawai dai sai dai mamaki kawai bugi mutum, amma ba abu ne wanda za ka yi misaltawa ba ka ce kaza, insha Allah, in Allah ya yarda.
To da ƙarshe, wani sako gare ka ga 'ya'yan jam'iyyar PDP da kuma al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya?
To, saƙona ga 'ya'yan jam'iyyar PDP shine mu ƙara haƙuri, wanda mun sani dai mun yi nasara ga duk abun da duk wani nasara ɗan siyasa ka yi, to mun yi ta. Mun yi nasarar cin zaɓe, ko mun yi nasara ga wanda mun yi nasarar wanda muka zaɓa ne, wanda ya zama wani halattaccen gwamna, ya kawo mana ci gaban da ba mu ma yi tsammanin zai kawo shi ba, saboda wasu abubuwa da ya kai bai ma kai su ba lokacin kamfen, amma yanzu ga su nan yana yi. To babban kira na, mu ƙara dagewa da addu'a, mu dage da addu'a, mu dage da addu'a domin wanga ci gaban ya ƙara ninkuwa ga wanda aka yi a faɗin jihar Zamfara. Sannan kira na ga 'yan jihar Zamfara gaba ɗaya kuma shine duk wannan ci gaba ba zai ɗore ba, ko ba za mu ce ya zamo ci gaba kowa da kowa ba, sai mun ƙara zamowa tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Sannan irin wasu abubuwa da aka yi wanda ba su dace ba na gwamnati, saboda kai ba ɗan gwamnati, kai ba ɗan jam'iyya ba ne, sai kai wani abu da bai dace wa gwamnati, to mu bari. Duk ci gaban jiha shi muka yi, shi muka zo yi, kuma ci gaban jiha shi ya kawo Dr. Dauda Lawal, wanda mun sani yanzu ba batun cewa wanga ɗan PDP aka yi ba, wanga ɗan APC, wanga ɗan mi, wanga ɗan mi. Ci gaba aka kawo wa jimilla na kowa da kowa, kowa ya ci gaba. Saboda haka mu ƙara sanin me muka yi wurin ƙarfafa ayyukan jihar Zamfara, da kuma sanin cewa mu 'yan jihar Zamfara ne, kuma ci gaban jihar Zamfara shi muka so. Mu cire wani ra'ayi na siyasa, wanda mun sani mai daraja gwamna ba shi ya kawo shi ba, abin da ya kawo shi irin abubuwan da kun haka ne wanda na gani cewa na ci gaba. To mu cire wannan abubuwan na siyasa, mu tsaya mu ƙara ƙarfafa ma mai daraja Dr. Dauda Lawal Dare gwiwa wurin wayannan ayyuka da kinkimo na ci gaban jihar Zamfara, domin mu ga cewa jihar mu ta wuce tsara ko ta wuce ma wayanda suke gabanta, su ma ta zo ta wuce su. Wannan shine kira na ga al'ummar jihar Zamfara.
To muna godiya bisa ga wannan lokaci da ka bamu, kasancewar akwai ɗimbin ayyuka a gabanka, amma duk da haka ka anshi goron gayyatar, muna godiya. Masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen zantawa ko kuma tattaunawa tare da Comrade Honorable Redwan Sani, kuma State Coordinator DLD Grassroots Foundation.
Kuma mai neman tsayawa takara a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP, shugaban matasa na jam'iyyar PDP na jihar Zamfara. Sunana Yusuf Hashim Sani, muna muku ban kwana sai wani jikon. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.